Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin ciki, kashi na 13 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Indo ce cike da tausayi ta ce, "Bilkisu, daɗin ki dama yana da kuɗi haka?" Murmushi Bilkisu ta saki tana ɗaga kwalin wayan don ɗaukan caja. Ta ga wata sarƙa ta faɗo da wata wasiƙa wadda a jikin shi aka rubuta "To my lovely princess." Shafa rubutun ta yi tana zub da hawaye. Tabbas wannan rubutun na daɗin ta ne. Me yasa tun a da can bata buɗe wayar ba, ta dinga barinta a ƙasan kaya? Sarƙar ta ɗauka ta riƙe, haɗaɗɗiyar sarƙar gwal ce mai design ɗin tauraro mai ɗan girma, sai can ɗin shi da ke sheƙi. Dunkule shi ta cikin hannunta tana kuma riƙe saƙon da bata san menene a ciki ba, ta fashe da kuka sosai. Da ƙyar ta yi shiru ganin yadda daga Indo har Sahar ke taya ta. Daidai lokacin Baba ta shigo, ta kalle su da mamaki ta ce, "Ikon Allah, mutuwa aka yi ne kuka zauna kuka haɗa kai da gwiwa kuna da kuka?" Sahar ce ta yi carab cikin kuka ta ce, "Baba, ki bar hayaniya, antina ce take kuka saboda ta tuna da abi ɗinta da ya mutu ko Indo?" Dukkanin sai da ta ba su dariya. Bilkisu na murmushi ta ɓoye kwalin wayar da wasikar kasan kayanta. Ta makala sarka a wuyarta, wayar kuma ta sa a caji. Tana yi tana kaucewa idanuwan Baba da ke nazartar ta. Kallon Indo ce ta ce, "Ke Indo, kama yarinyar nan ki kai ta wajen mahaifinta. Na san yana neman ta, za su tafi." Da to Indo ta amsa tana kamawa hannun Sahar za su tafi. Kamar za ta yi kuka take wa antinta bai bai har suka fice. Zama Baba ce tana kallon Bilkisu ta ce, "Bilkisu, a zamana da ke na watanni 3 ban taba ganin ki da bakin hali ba. Ban taba kama ki da abin da yake ba daidai ba sai yau. Me yasa takurar rayuwa zai sa ki sauya daga ta gari zuwa mai son kai da mugunta? Na ɗauke ki kamar 'yata ta ciki na. Dan in na ga tana abubuwa ba daidai ba zan tsawatar mata, shi yasa nake miki magana yanzu." Cikin firgici Bilkisu ta ce, "Baba, mene wanda ba daidai ba? Ki faɗa mini, insha Allah zan gyara." Ajiyar zuciya Baba ta sauke ta ce, "Me yasa zaki fara sata?" Waro idanuwa Bilkisu ta yi, za ta yi magana. Sai kuma ta shiru tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sata Baba, ni Bilkisu?" Ta faɗa a tsorace, bata taɓa ɗaukar wani abu ba, me yasa Baba za ta zarge ta da sata? "Ni mana Bilkisu, wannan sarƙa wuyan naki fa ta gwal ce, sannan wayan nan da na ga kin sa a caji irin ta ce fa a hannun Sala, ina kika samu in ba sato ta kika yi ba?" Ajiyar zuciya ta sauke wadda suka sauka a tare da hawaye. Rantsa ido ta kan ta fara magana. "Baba, idan za a raba kuɗin mahaifina kashi huɗu, mahaifin Sala bai kai ko kashi ɗaya ba. Son zuciya da neman duniya irin na mutanen duniya da kuma kaddara da take kan kowa shi ya kawo ni nan." Tana kaiwa nan ta miƙe ta shige banɗaki saboda har ga Allah bata ji daɗin zargin da Baba ta yi mata ba. Jikin babu ne ya matuƙar sanyi. Ko a ido ka ga Bilkisu baka ga ba ƙauyiya ba, bare kuma idan ka zauna da ita ka ga halayenta da ɗabi'unta. Ita ma ta kula sosai Bilkisu ta ji rashin daɗin zargin da ta yi mata. Ta ƙudurci jiranta har ta fito sai ta bata haƙuri. Amma za ta so sanin halin Bilkisu, waye mahaifinta, me ya faru da ita a da da har yanzu yake damun rayuwarta. Wasu irin 'yan uwa take da su haka? "Daddy, please ka zama daddyn antina kaji," Sara ta faɗa cikin hawaye da shagwaba. Tunda aka kawo mishi ita suka fice take mishi wannan magiya. Kallon ta yana murmushi ya ce, "Me yasa princess?" Turo baki ta yi ta ce, "Daddy, kuka antina take saboda babanta ya mutu. Ai Daddy, kai ba za ka mutu ba ko?" Murmushi yana jin tausayin Bilkisu na tsirga mishi, ya so ba ta haƙuri akan abin da ya mata. Sai dai kuma yana jin kamar ba zai iya ba, saboda shi ba mutum ba ne mai girman kai, sai dai yana ganin kamar raina shi za ta yi. Daga sanda ya buɗe baki ya bata haƙuri. Ashe mahaifinta ya rasu, to Allah ya ji kan musulmi. "Daddy," Sahar ta faɗa. Kallanta yayi ya maida idanuwan shi kan hanya. Ya ce, "Sahar, ai kowane mai rai mamaci ne, dole sai kowa ya mutu, har ni, har ke, har ita antin taki." Kuka ta fashe mishi da shi, wai ita kan ba za ta mutu ba kuma shi ma ba zai mutu ba, haka antinta. Da ƙyar lallaba ta ta shiru, amma sai da ya yi mata alkawarin zai zama daddyn antinta. Da sallama suka shiga cikin falon bayan ya faka mota, hannun shi riƙe da na yar tashi. A zaune gaban waya suka samu Zahira.
Girgiza kai yayi ran shi a ran shi ya ce ai ba za ta canza ba. Wuce ta ya hau sama, a falo ya basar tana ma momin ta magana, sai dai ko kula ta bata ba. Yana tura ƙofar ɗakin shi ya wani ɗauki numfashi tare da rintse ido. Ran shi idan yayi dubu ya ɓaci. Yau ma kenan ƙawayenta ta kawo mishi ɗaki. Idanuwan shi kaman garwashi haka ya juya ya fito. Ya har hada step bibbi yake yi har ya gangaro ƙasa. Waya hannunta kawai ta ji an fusge tare da buga a tiles. A take ta tarwatse. Ihu ta tsala tana miƙewa tsaye, cikin ihu tana cewa, "Ayan, me haka? Me yasa zaka fasa min waya? Wani irin hau?" Bata karasa ba ya daga hannu zai mare ta, sai kuma ya fasa saboda cikin da ke jikinta. Tauna lips ɗin shi ya fara yi, yana so ya ƙoƙarin daidaita fushin shi. "Zahira, na rantse da Allah ki kiyaye ni, ki kiyaye hukuncin da zan ɗauka a kanki. Wai me kika maida ni ne? Wace irin dabbar mace ce ke da zaki tattaro ƙawayenki mata saboda tsabar rashin wayo ki kai ɗakin mijinki? Duk irin yawan ɗakunan da ke gidan nan, ki rasa inda zaki kai su sai nawa. Zahira, wallahi ba da ba don wannan cikin na jikinki ba ko?" Sai kuma ya shiru. Cikin hayaniya ta ce, "Saboda hakan shine zaka fasa min waya kenan ko? To sai me dan na kai su ɗakin ka? Na rantse Ayan, ba taɓa wulaƙanta ni kamar yadda kake yi ba. Na gaji, wai auren dole ne? Wani irin wulakanci ne wannan?" Shi ma wani irin kallo yake mata yana taune lips ɗinsa saboda yanda zuciya ke harzuka shi. Duk da tana shakkar shi har ƙasar ranta, sai dai fa ita ta gaji. Duk ƙawayenta suna da 'yanci a gidajen aurensu, sai ita kaɗai. Aiko ta matso ta fara zagin shi da ya mishi alwashi ko me zai sai dai yayi. Wallahi tana sauke wannan abin da ya saka mata sai ta koma aiki. Buɗe bakin shi ce cewa ya, "Zahira, tafi gidanku, zan neme ki." Yana kaiwa nan ya juyo, aiko ta carab ta riƙo hannun shi ta ce, "Me kake nufi? Wannan ba magana ba ce, wallahi ba zan tafi ba sai ka faɗa min abin da kake nufi." Cikin matuƙar tsawar da ya sa ta jin naƙuda tana taso mata ya ce, "Na sake ki nake nufi." Dafe ciki ta tare da sakin kara kaɗan tana zazzare ido. Bige hannunta da ke riƙe da nashi ya kama a hannun Sahar da ke tsorace tana kallon su ɗaya bayan ɗaya suka haura sama. A falo ya barta ya kunna mata kallo tare da ɗauko mata cornflakes saboda yanda take son shan shi ya haɗa mata. Ya kunna mata MBC 3 domin ta kalli cartoon. Shi ma shiga ya ɗakin sa ya hau tattara inda suka bata. Sai kuma ya ga rashin dacewar abin da ya duk da sakin bai dame shi ba, sai dai cikin jikinta ya dame shi. Wayar shi ya ɗauka ya kira Adda Ramla, da ƙyar ya ɗaure ya gaida ta sama-sama kafin ya ce ta zo please. Bai jira cewar ta ba ya katsewar ya ci gaba da tattare ɗakin har ya gama ya sauya bedsheet da share ɗakin kafin ya juyo murya Adda Ramla a ƙasa. Sauka ya kallo ɗaya ma Zahira ya san tana lebo ganin yadda take ciccije baki tana hawaye, hannunta ne riƙe da na yayarta. Adda Ramla na ganin shi ta ce, "Ayan, lafiya kuwa? Me ya faru? Bana gane abin da take cewa." Cikin tsare gida ce, "Adda Ramla, sakinta na yi. Ta je ta koyi hankali kafin ta dawo min gida, na gaji da halin Zahira. Da ba don albarkacin tana mace ba, da ba abin da zai hana ni sauya mata kamanni zuwa yanzu." Juyawa ya ga kanta Zahira ya ce, "Allah ya sa wani abin ya sami baby na da ke cikin ki, zaki sha mamaki." Yana kaiwa nan ya juya haura abin shi. Adda Ramla baki buɗe ta bi shi da ido. Kwarai da gaske tabbas Zahira ta kai barista makura. Yanzu gashi har ita ya daina ganin mutuncinta. Rike Zahira ta yi suka fita zuwa motar taron ta ɓace ta ja zuwa asibiti. A take aka karɓe ta, nan ta fara hayaniyar ita ba za ta haihu da kanta ba sai dai a yi mata CS. Sai da Adda Ramla ta kwakwada mata maruka kafin ta nutsu aka karɓa haihuwar tata, inda ta samu ɗa namiji kyakkyawa sak Ayan. Adda Sumayya ta kirawo cikin damuwa ta faɗa mata Ayan ya saki Zahira, gashi har ta haihu ma. Sosai ya Adda Sumayya ta kaɗo. Zahira ta ɓata wa barista rai matuƙa kenan. Miƙewa ta tana kiran mijinta a waya ta faɗa mishi za ta fita. Matar barista ta haihu. Allah ya raya ya ce mata ta kashe tare da ɗaukar mayafinta. Dama sanye take da riga da siket ɗin orange lace. Black shoe ta zira ta ɗauki makullin mota ta fice. Gidan Ayan ta fara zuwa, a waje ta yi fakin ta shige gidan. Direct sama ta haura, nan ta samu Sahar ma bacci ya kwashe ta akan kujera riƙe da cornflakes. Ɗakin Ayan ta kwankwasa ba tare da ya tambaya ba, ya zo ya buɗe. Fuskar shi jaje tsabar ɓacin ran da har yanzu bai sake shi ba. Yana ganin ta ya juya ya koma, ta bi shi a baya. "Ayan!" Da ƙyar ya ɗago ido ya kalle ta, sai kuma ya kawar da kanshi.
Me nake ji haka Ayan, ka saki matarka da hankalinka? Me ya zafi haka? Taune leɓen shi yayi kamar yadda ya saba. Sam ya ki magana, ta san halin shi, ran shi ya kai makurar ɓaci kenan yau. Fridge ɗin shi ta buɗe ta ɗauko mishi ruwa mai sanyi ta miƙa mishi. Karɓa ya sha sai da ya shanye roba guda. Tukunna ya ajiye robar ruwan. Hannun shi ta riƙe za ta yi magana, ya ce, "Please ki ƙyale ni dan Allah." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Ka yawaita ambaton Allah, zaka ji sassaucin ɓacin rai. Haka ba shi da kyau ƙanina, zan tafi da Sahar." Tana kaiwa nan ta fice, ta ɗauki Sahar a kafaɗarta suka fice. Asibitin ta wuce ta samu Adda Ramla suna ɗaga Zaira domin ta ba baby nono, domin ta ce wallahi ba za ta ba da ba, uban shi ya zo ya bashi. Ita ta gama wahala da 'ya'yan Ayan. Sai da suka kai ruwa rana kafin ta ba da nonon tana kuka. A take Adda Ramla ta kira mahaifinsu ta faɗa mishi, ya ce ana sallamar su su wuto gida yanzu momin su za ta taho. Kuma ta bi komai a sannu, zai kira abban su Ayan din yanzu. Da to ta amsa tana kashe wayar. Duk da bata ga laifin Ayan ba sam, wallahi ya ma yi haƙuri iya haƙuri. Adda Sumayya Abba ya fara kira ya ce, "Kina ina Sumayya?" Ta ce, "Abba, ina asibiti wurin Zaira, ta sauka yanzu." Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Allah ya raya ya kuma ɗayyaba." Ta amsa da amin. Ya ce, "Kin ji abin da ƙaninki yayi?" Ta ce, "I Abba, please kakka kira shi yanzu, ran shi a ɓace yake sosai. Na je ya ƙi yi min magana." Ya ce, "Kenan kin san dalilin da ya sa ya saki matar shi?" Ta ce, "Abba." Abba ya ce, "Ki zo gida mu yi magana." Ta ce, "To Abba." Duk da a lokacin aka fara kiran magariba, haka ta ɗauki Sahar da bata tashi ba har lokacin zuwa mota. Bayan ta yi wa Adda Ramla da ke magana da mai aikinta akan abin da za a karo musu bayan wanda ta kawo. Kafin ta yi musu sallama ta fice. Suna isa gida gidan Abba, Sahar ta farka. Aiko tana ganin ta gidan Abba bata tsaya sauraron Adda Sumayya ba, ta wuce wurin Bilkis. Adda Sumayya kuwa main house ɗin ta shiga. Direct zuwa ɗakin Ummi, tana zaune kan sallaya ta same ta. Mayafinta ta ajiye ta shige ban ɗaki ta yi alwala, ita ma ta fito ta gabatar da sallah. Ummi da ke zaune tana kallon ta ta ce, "Sumayya, lafiya kuwa da daddaren nan?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ummi, ba lafiya ba. Zaira ta kai ɗanki makura ya sake ta." Zaro ido Ummi ta ce, "Me?" Ƙarar wayar Sumayya ne katse Ummi. Kallon wayar Adda Sumayya ta ce, "Abba ne Ummi, bari na je mu yi magana." Har za ta fita Ummi ta riƙe hannunta. "Na Allah Sumayya, ki rufa wa Zaira asiri, kar ki faɗa abban ku asalin halinta dan abu da abubuwan da take wa Ayan. Domin kuwa duk wanda ya rufa wani asiri ko dan yaranta." Da mamaki Sumayya ke kallon Ummi ta ce, "Ummi, amma fa laifin kan Ayan zai koma. Ta yaya zan jure bacin rai biyu?" Ummi ta ce, "Shi namiji ne, ita kuma mace ce ‘yar uwarki, sannan ki tausaya wa jegon da take ciki yanzu mana." Adda Sumayya ta ce, "Ummi, ba miki alƙawarin ƙara bakantawa ɗan uwana rai ba, akan hakan ma yayi haƙuri." Tana kaiwa nan ta fice da wani mugun kallo mai kama da harara, ita ma take bin bayanta da shi. Har aka kira sallar magariba, Bilkisu bata ba baba damar yi mata magana ba, sai kakkaucewa take. Dama baba na fama da aikace-aikacen abincin daren Abba. Tana zaune kan sallaya tana azkar ta ga Sahar da sauri ta tare ta. Ta ce, "Baby, lafiya kuka dawo?" Turo baki ta ce, "Anti Mami ce ta kawo ni. Anti daɗi na yana taiwa momi na fada, ita kuma tana ta kuka." Dafe bakinta Bilkisu ce ta ce, "Ya isa, yanzu ki yi sallah. Kin ji ko kin yi sallah?" Kai ta girgiza. Mikewa Bilkis ta yi ta kai ta ban ɗaki ta yi fitsari, suka yi alwala suna hira suka fito. Kan sallah Sahar ta hau, ita a dole za ta yi sallah. Inda Bilkis ta ɗauko wayarta ta kunna. Kamar jira ake ta kunna sai ga kira. Da mamaki take kallon sikirin ɗin kafin ta ɗaga. Uncle Isa ya ce, "Na'am Bili, sai yau ake samun ki ko? Haba Bili. In ba faɗa me ya kawo gaba? Kin san kullum sai na kira layinki." Murmushi ce ta ce, "Allah sarki uncle, ka yi haƙuri. Na zata ban da wanda zai neme ni a waya ne. Shine na ga rashin amfanin ta, hakan yasa na kashe na ajiye ta." Ya ce, "Amma in kika ce haka baki kyauta min ba. Wallahi Bilkisu kina raina. Fatan ba kya shan wahala inda kike." Shiru ta yi tana tunanin Yasmin da Asala. Kan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Babu uncle." Ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da Amina suke yi miki. Ban da yanda zan yi ne Bilkisu." Hira sosai suka yi na bayan rabuwa, sai dai ta ki faɗa mishi ko garin da take duk yanda ya so. Har suka gama wayar tana jin kira na shigo mata. Sahar har ta idar da sallar tata ta dawo jikinta ta lafiya, tana kashe waya. Uncle Isa da ya gama roƙonta Kar ta kuma kashe wayarta. Tana saukewa wani kiran na shigowa, ganin namba ne yasa bata ɗaga ba har aka yi mata two miss call. Na ukun ne kuma ta ɗaga. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.